Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin rayuwar matasa. Shiri ne da yake zo muku a gidan talabijin na Mai Huke TV tare da haɗin gwiwa da YAK TV. Su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri domin ba da tasu gudunmuwa ga al'umma. Kamar kullum yadda muka saba, muna gayyato muku baƙi ne matasa waɗanda suka samu nasarori a rayuwarsu domin mu yi musu tambayoyi domin su ba mu amsa, sannan da shawarwari ta yadda za su amfani al'ummarmu. Kamar kullum ma, yau da mun samu gayyato muku wani daga cikin matashi wanda insha Allahu zai gabatar muku da kanshi. An ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam, muna maka barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka.
Barka ka dai.
Da farko za mu so mu san sunanka da takaitaccen tarihin ka, ko da na minti 2 na, domin masu kallo su san da wa muke tare da shi a yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, ina muku fatan alheri gaba ɗaya. Da farko dai sunana Suleiman Muhammad, kuma ni haifaffen Kebbi State ne. Na yi primary school ɗina a nan cikin garin Birnin Kebbi a wata makaranta da ake ce ma Government Girls Model Primary School. Daga nan kuma na wuce daga college inda na yi JSS ɗina shekara 4 kenan. Sannan na wuce na College still dai ta cikin garin Birnin Kebbi inda na kammala secondary school ɗita. Daga nan kuma na samu admission a School of Nursing Usman Danfodiyo University Teaching Hospital Sokoto, unit kenan, inda na kammala karatuna. Yanzu haka ina aiki da asibitin tunawa da Sarki Yahaya wanda ke nan cikin Birnin Kebbi, wato Sir Yahaya Memorial Hospital Birnin Kebbi a taƙaice kenan.
To masha Allah, masu kallo kun ji da wanda muke tare da shi yau dai mun yi babban kamu, muna tare da jami'in kiwon lafiya. So duba da wannan yanayi da muke ciki na sanyi, kuma ga shi jami'i ne na kiwon lafiya, insha Allah za mu tattauna batutuwa ne abin da suka danganci kiwon lafiya domin mutane su san yadda za su yi su kare kansu daga cututtuka da ake kamuwa da su cikin wannan weather. Malam Suleiman Muhammad, a duba da yanayin da muke ciki na weather sanyi, mun san akwai irin wasu cututtuka da ake kamuwa da su, kuma akwai hanyoyin da ake bi a kare su. So a taƙaice, waɗanne irin cututtuka ne ake yawan kamuwa da su a lokacin sanyi?
Masha Allah, a gaskiya akwai cututtuka da dama waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin kowane yanayi, kuma kowane irin yanayi da irin cututtukan da ake fi kamuwa da su. Misali kamar lokacin sanyi wanda muke ce ma harmattan kenan ko? Akwai cututtuka da dama gaskiya, kuma mafi yawancin irin cututtukan da ake samu irin suna affecting abin da muke cewa respiratory tract infection. Irin cututtuka na waɗanda ke shafar huhu inda muke numfashi. To kuma cututtukan sun kasu kala-kala, kuma suna kama mutane waɗanda are at risk na kama waɗannan cututtuka kamar ƙananan yara da kuma manya. Misali yanzu ɗaya daga cikin cututtukan da ake samu akwai wanda muke kira asthma. Ana samun ta a cikin wannan yanayin, kuma yanayin yana sa mutum idan kana da ita yanayin yana sa cutar ta tashi a koda yaushe, musamman lokacin sanyi. Akwai asthma, pneumonia ga yara, akwai bronchitis, shi ne inflammation na bronchus wanda muke amfani da shi muna numfashi. Akwai, apart from respiratory tract infection, akwai kuma cututtukan da ke iya kama fatan mutum, kamar za ka ga idan lokacin sanyi, musamman waɗanda ba su shafa mai, za ka ga fatan su ya bushe haka tana tsagewa misali. To duk rashin shafa mai yana ɗaya daga cikin waɗanda ka causing waɗannan cututtuka. Sannan kuma ɓangaren yara, kamar yadda na faɗa farko, akwai pneumonia, akwai meningitis. Though shi dai meningitis ko cikin zafi an fi samun shi gaskiya, amma ko cikin sanyi ana samun shi gaskiya. Meningitis shine cutar da ke shafar ɗan adam, za ka ga kai tsaye kawai sai ka ga yaro ya daina numfashi ko kuma wuyan shi ya sarƙe haka, wanda idan ba a yi gaggawan ɗaukan mataki ba yaro na iya rasa ranshi gaskiya. A taƙaice kenan, amma suna da yawa gaskiya. Amma waɗannan su ne a taƙaice waɗanda kamar muka fi yawan sani.
Kamar yadda ka ce asma da farko, kuma ka ce idan mutum na da ita kuma takan yawan tashi. That means kenan ana kamuwa da ita lokacin sanyi ne, ko a'a kowane lokaci ana kamuwa da ita, amma lokacin sanyi in mutum na da ita ta fi nunawa, ko yaya abin yake?
Kowane lokaci ana kamuwa da ita. But amma lokacin sanyi irin ta fi son irin lokacin sanyi. Misali idan aka shiga lokacin sanyi, tunda ka san abin da ke sa tana tashi, saboda yana ɗaya daga cikin alamomin da za ka ga mutum ya kasa yin numfashi. To idan lokacin sanyi, abubuwan da muke shaƙa, sannan kuma mutum ba zai samu damar numfashi irin yadda ya kamata ba. Shi yasa ma ka ga mafi yawanci ana yawan samun, za ka ga, zan ce hanci zan ce ko ya za ka ga hancinka ya liƙe, kana son kai sheƙa, Amma to kai da ma baka da asma kenan, ya kake ji balle wanda ke da asma?
To kenan in mutum na da asma, abun ga yawan shaƙin numfashi alamun asma ne?
Ba wai irin zaka ji numfashinka ya ɗauke, ka kasa yin numfashi, shine ɗaya daga cikin manyan manyan alamun asma.
To menene bambancin asma da mura?
Akwai bambanci gaskiya. Ita asma tana kama abin da muke ce ma huhu, lungs kenan ko? Ita kuma mura muna ce mata rhinitis, kawai inflammation ne na rhino, yana cikin hanci, wani simple abin nan ne. To idan ya ƙare, lokacin ne ake samun mura. Akwai bambanci tsakanin mura da kuma asma gaskiya. Ita asma tana affecting huhu ne, zan ce lungs. Ita kuma zan ce mura ana samun ƙarewa abin da muke cewa rhino, cikin hanci yake. Da ya ƙare, lokacin ne za a samu mura.
To kamar da kace Kamar da kace pneumonia kuma musamman ga yara.
Mutum na tari yana
Kenan manya ba su kamuwa da pneumonia ko ba su cika kamuwa da ita ba ne?
Ai tun muna yara za ka ji an ce wane ya yi pneumonia yana yaro kaza. Gaskiya mafi yawanci zan ce ma 90% irin tana ɗaya daga cikin cututtukan da take yawan kama yara gaskiya. Is very rare ka ganta da namiji, ka ganta da babban mutum. Dalilin da yasa take yawan kama yara saboda ana samun akwai abin da muke kira immune system, ga wato garkuwar jiki kenan. Yanzu kai idan a matsayinka na babba ka cika, Allah tuba, ka dai zama babba, garkuwar jikinka ta zama very strong wanda tana iya fighting cututtuka da dama.
duk wasu ƙananan cututtuka
Shi kuma yaro kaga da yanzu ne yake tashi, yanzu garkuwar jikin shi ke abin nan. To shi yasa mafi yawancin cututtuka suke yawan samun su, ko ba pneumonia ba, cututtuka da yawa, su measles da suna da yawa, su dussa, kamar yadda muka sani. Shine dalili.
To masha Allah, mun ji irin cututtukan da ake yawan kamuwa da su. So yanzu idan misali zan ce kaga irin yanayin ga na sanyi, dole akwai wasu shawarwari da gwamnati ke ƙirƙiro, wasu skills da sauro ana wayar ma mutane da kai. So waɗanne irin shawarwari ne ake ba mutane domin su ga sun kare kansu da yaransu, domin su ga sun tsirace ma irin waɗannan
Shawarwari akwai da dama gaskiya, kamar yadda na yi bayani da farko, akwai cututtukan da sun fi yawa ga yara, kuma akwai waɗanda gaba ɗaya da yaran da manya. Yanzu misali, kamar yaro, tunda mun bayyana cututtukan da suke iya samun yara misali. Farkon abin da za mu yi, farkon abin da mutum zai yi idan ka ga yaronka ya presenting da ɗaya daga cikin alamomin da muka bayyana lokacin da muke bayyanawa, babu abin da ya kamata ka yi illa ka yi sauri ka kai shi asibiti mafi kusa so domin proper care. Don saboda a matsayinka na wanda maybe bai san zan ce manya manyan alamomin da kan iya ɗauke rayuwa, amma idan ka je asibiti mafi kusa, insha Allah za a abin. Sannan kuma kira na biyu shine akwai asibitocin da muke cewa PHCs, waɗanda su ne asibiti mafi kusa ga jama'a, irin primary health care haka. To ya kamata gwamnati gaskiya ta ƙara ta bunƙasa waɗannan asibitoci da kayan aiki, saboda mafi yawancin mutane ƙauyuka da ko ina ma za ka ga PHC suna a kusa ga jama'a.
Su a kusa.
Kaga idan aka inganta su, abin zai za a
Kuma za a rage ma na ɗawainiyan da yawa, tunda rashin lafiyan kullum ƙaruwa yake yi cikin al'umma.
ƙaruwa yake Sosai sosai.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kamar da kuka sani, muna cikin shirin nan ne na rayuwar matasa a yau, kuma yau mun samu baƙuncin babban nurse Suleiman Muhammad, ya kawo mana ziyara cikin wannan shiri, kuma a inda muke tattaunawa abin da ya danganci lahiya, da yake muna cikin yanayin hunturu da akwai sauran cututtuka daban-daban suna kamuwa da mutane, musamman ƙananan yara. So muna neman shawarwari daga wajen shi ta yadda za a bi a ga an kare yaranmu da cututtuka irin waɗannan. Malam Suleiman, ko in ce Nurse Suleiman.
Duk guda ne ai.
Yanzun ga mun ji hanyoyi da ake bi a kamu da cututtuka, sannan mun ji shawarwari da ka ba gwamnati akan yadda za a yi a ga an inganta gefen harkar lafiya. So yanzu ga ka san an ce prevention is better than cure. Ya za a yi, wace shawarwari za ka ba al'umma domin su ga sun kare kansu ba tare da sun faɗa ga wannan cutan ba?
To gaskiya shawarwari akwai su da dama kuma ta ɓangare daban-daban. Kamar yadda mun kai bayani, yara da ɗan mafi yawanci muna ba yara fifiko ne saboda su at risk waɗanda
Inda garkuwar jikinsu bai kawo kamar na babba.
To gaskiya farkon abin da prevention wanda ya kamata mutum ya yi, idan ka haihi jaririnka ko kuma Allah ya baka haihuwa dai, akwai wasu rigakafi da dama waɗanda ake yin cututtuka daban-daban. Da an haifi jaririnka, yana da kyau ka kai shi asibiti, duk wasu rigakafi da ake yi mishi, insha Allahu garkuwar jikin shi za ta fi yanda waɗanda ba a yi ma rigakafin ba. Sannan kuma lokacin sanyin ga yana da kyau yara idan aka musu wanka a sa musu Tufafi irin masu nauyi haka, kada a sa masa irin tufafi shara-shara, ko babban mutum ma ya yake ji, balle ƙaramin yaro, a
Balle ƙaramin yaro wanda garkuwar jikin shi bata kai ta babba ba.
Sannan kuma akwai idan lokacin za a yi wanka, ka san mafi yawancin Hausawa za ka ce ai dauriya gare mina na mina na, sai ka ga mutum lokacin sanyi ya samu ruwan sanyi ya yi wanka, ba ƙaramar cutarwa take ga lafiya ba gaskiya. Yana da kyau yaro idan za a mashi wanka a samu ruwa masu ɗumi, wanda idan aka sa mashi ma zai ɗan masu dai ɗumi haka.
Zai ji jiki ya yi normal.
wanda Suna taimakawa sosai gaskiya, yana taimakawa wajen gudanar jini, irin ma ka samu natsuwa ma da idan ka yi wanka za ka yi samun natsuwa. Sannan kuma cikin bayani na na manta ban kawo abin nan da ya zama kamar ruwan dare nan cewa akwai sikila, kusan sickle cell. To yana ɗaya daga cikin cututtukan da ke kama yara. Sannan kuma yana ɗaya daga
Kuma ana samun su ne a irin lokacin nan na sanyi?
A'a, ba ko ai shi ka san sikila is an inherited disease wanda gado ce. Mata da miji, maybe shi is carrier, shi kuma she is carrier, kamar ita AS ce, shi kuma AS ne. Kaga idan aka yi, definitely dole sai an samu sikila ɗaya daga cikin ɗayan, ko kuma tana AS ka take auren SS, kaga matsala ce. To abin da yasa na kawo sikila, saboda lokacin sanyi sun yi samun abin da muke cewa sickle cell crisis, wanda za ka ga suna tsananin Yana tasowa sosai.
Yana tasowa.
Za ka ga suna kuka, suna irin da ciwon ya yi zama ya yi tasowa su, kamar yadda muka yi magana da asma. An yi samun ƙaruwar shi da ciwo da wata ko asibiti ka je, za ka ga mai yawancin yara waɗanda ke fama da sickle cell lokacin ake kawo su asibiti lokacin sanyi. Gaskiya sun yi samun abin da ake cewa sickle cell crisis, wanda kuma idan muka ce sickle cell crisis, lokaci ne wanda abin ya zama, ya zan ce, abin yana taso musu sosai sosai. Gaskiya yana ɗaya daga ciki. To shi yasa yana da kyau kafin ma a ana tuba kafin ma ka yadda za a kauce ma wannan sikilan shine kafin ma ka yi aure ka san genotype ɗinka, ka san genotype ɗinka, ka san genotype ɗin amaryar da za ka aura, saboda abin da za a haifa.
Yana da kyau ka yi bincike akan wani type za ka
Gaskiya sikila gaskiya ce, kuma mutane da yawa suna Suna wasa da wannan.
wasa da wannan.
Idan ka ce wani genotype, kawai ce ma kawai dai Allah ya kaddara. To ai mun san Allah ya kaddara ba, amma Allah subhanahu wataala shi ya ba mutane ilimin da suka je suka bincika sun gano hatsarin da ke cikin auren wanda ba genotype ɗin da bai kamata ka aura ba.
Bai kamata ka
Yana da kyau ka san status ɗinka, ka san status wanda za ka aura. Yana mugun taimako gaskiya, don saboda ban mantawa, sikila ga yara tana ɗaya daga cikin, ya zan ce, abubuwan da a matsayinka na uba, abubuwan da take zura kuɗi zan ce, don duk lokacin da irin ta taso haka akwai buƙatar a sa jini ta nan ta nan, ana rashin kuɗi sosai gaskiya. To kaga idan kai prevention tun farko, lafiya aljihunka za ta abin nan. A taƙaice kenan.
To masha Allah. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, muna tare da shirin nan ne na rayuwar matasa a yau. Shiri ne wanda ke tattaunawa abubuwan da suka danganci matasa kuma ta yaya za a bi a ga an magance su. Sannan shiri ne yau muke tattaunawa akan kiwon lafiya, inda muka samu babban baƙo daga nan asibitin Sahaya da ke garin Birnin Kebbi. Ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Suleiman Muhammad, ka yi bayani akan cututtuka da ake kamuwa da su, kuma ka yi bayani akan shawarwarin da ya kamata a ce iyaye sun bi domin kare iyalansu daga kamuwa da cututtukan nan. Kuma ka yi kira ga gwamnati duba da irin yadda ake yawan samun ƙaruwar cututtuka, to ya kamata a ce gehen kayan aiki ma an inganta su da magunguna da sauransu, a ce akwai kayan aiki enough. Sannan ka yi magana akan ƙananun asibitoci na ƙauyuka wanda kace kuna kiransu ko PH ne?
PHC, Primary Health Care.
PHC, Primary Health Care kenan ko?
Centers ba?
Su ma kaga suna taimakawa asibitin da ke cikin gari, domin idan aka ce daga ƙauye har birni duka wuri guda za a dinga treating ɗinsu, kaga dole aiki zai muku yawa, kuma sauran kayan aikin ku za su yi saurin ƙarewa, musamman in magani ne. Kaga yana da kyau kenan gwamnati ta duba wannan lamari domin ta ga ta kawo sauyi daga ciki.
Sosai sosai.
Malam Suleiman Muhammad, a taƙaice cikin minti 2, me za ka kulle mana da shi?
To gaskiya abin da zan kullewa da shi shine abin da zan ce yake cinye tuwo a ƙwarya, kuma abin da mutane suka ɗauka for granted, shine maganar genotype ɗin nan. Gaskiya yin genotype is very essential, yana da amfani sosai. Kuma Allah tuba, duk abin da aka ce a lafiyance ko kuma a likitance ce yana da amfani, to yana da kyau gaskiya. Ina ma kira ga gwamnati ma, finally ma ya kamata zan ce gwamnatin jihar Kebbi, to da wasu na san za su ga saƙon kamar irin wani abu haka. Yana da kyau gaskiya gwamnatin jihar Kebbi ta Saka ƙa'ida ko kuma ta saka doka ga waɗanda za su yi aure. At least ya kamata akwai abin da muke cewa pre marital screening. Ya kamata gaskiya duk waɗanda za su yi aure su je asibiti a gwada Screening, a gwada lafiyarsu.
A yi screening nasu.
Ba wai maganar sikila ba, genotype ba, akwai cututtuka da dama waɗanda Ba dole sai genotype, akwai su hepatitis, HIV, wata ba suna da yawa gaskiya waɗanda they are very serious case.
Waɗanda ba dole sai genotype. Kuma akwai cututtukan da mutum kila bai san yana da su ba.
Sosai ba.
Kaga tunan ma zai assisting nashi ya san problem.
Gaskiya yana da muhimmanci sosai sosai a san genotype, a san blood group, a san status na hepatitis da HIV da wasu ma very serious killer disease. Gaskiya yana da amfani. Muna kira gwamnati gaskiya ta ƙara himma, saboda yana ɗaya daga cikin abin zai kare al'umma da yaɗuwar cututtuka tsakaninsu. Gaskiya wannan shine kira na a taƙaice.
To masha Allah, masu kallo, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na shirin rayuwar matasa a yau. Shiri ne wanda ya zo muku daga gidan talabijin Mai Huke TV haɗin gwiwa da YAK TV Nigeria. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane sati ranar Alhamis insha Allah, haka ma za mu zo muku da wani sabon baƙo domin tattauna wani batu na daban. Idan yau ne kuke farkon shigowa wannan tasha tamu, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To Malam Suleiman Muhammad, sai a yi sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.